لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani na wannan shekara, wato na Ramadan, wannan shekara ta 1441, wato shekara ta 2020 kenan miladiya, idan hakan ya tabbata. Idan yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 38 cikin jeran giyan darasi da ke zuwa a cikin wannan sura, Suratul Baqara. Idan yan uwa ba a mance ba, har yanzu muna ainihin kan faɗin Allah ta'ala wanda ya bayani akan kafirai cewa walahum azabun aliyun bima kanu yakdhibun, wato fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. Muna bayani akan munafukai da irin illoli da su munafukai suke yi wa al'umman musulmi. Daga ciki Allah ta'ala ya ce wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'din. Lalle waɗanda suke kafirai, waɗanda suka kafirta, ɓangaren su masoya ɓangare ne. Kafirai suna son juna, in ji Allah. Sai ya ce illa taf'aluhu, idan kuma musulmi ba ku haɗa kai kun so juna ba kamar yadda kafirai ke son juna, takun fitnatun fil ardi, za a samu fitina a bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da ɓanna mai girma. Duk Alƙur'ani gaba ɗaya a duk duniya ba inda Allah ya yarda mi koyi da kafirai sai wannan aya. A nan ne kaɗai Allah ya ce wato kafirai ba'aduhum awliya'u ba'din, suna son juna. To idan ba mu yi koyi da su mun so juna ba, za a samu barna. To kaga ko rashin son junanmu ya jefa mu cikin barna. A yau kowa ya san musulmi suna cikin rudani mummuna, sai dai roƙon Allah ta'ala ya haɗa kanmu ya ba mu mafita. Amma kowa ya sani muna cikin wani irin rudani, muna cikin wani irin yanayi saboda rashin ƙaunar juna. Fa akhbara anna muwalatal kafirina tuaddi ila alfitnati wal fasad. Amma abin da za mu fahimta a wannan aya, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, cewa lalle ƙaunar kafirai, soyayya da kafirai, ko ka ce son kafirai, yana kaiwa zuwa ga fitina, yana kaiwa zuwa ga fasadi mai girma. Faɗin su idan aka ce musu la tufsidu fil ardi, wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, idan aka ce musu kada ku yi barna a bayan ƙasa, sai su ce inna ma nahnu muslihuna. Ai bayyana bainal mu'minina, inna ma nahnu muslihuna bainal mu'minina wa ahlil kitab. Ai mu ba banna muke ba, muna ƙoƙarin haɗa kai ne tsakanin masu imani musulmai masu ƙur'ani da Ahlul kitabi masu injila da masu attaura. Ai haɗa kai muke yi, ai ƙungiyoyin haɗa kai ne gare mu. Ƙungiyoyin sulhu na duniya da kake gani, a ce maka ƙungiyar Red Cross, ko a ce maka ƙungiyar kaza, ko a ce maka ƙungiyar sulhu, ko ƙungiyar kaza, ƙarya suke yi. Ƙungiyoyi ne na faɗa da musulunci, ba sulhun da suke yi. So Amnesty da sauransu ƙungiyoyi ne na sharri, ba wani sulhun da suke. Duk inda suka tsoma kafa ba a daina yaƙi a wannan ƙasar. Kuma babu inda suke hada yaƙi sai ƙasar musulmi. Babu inda ake yaƙi a duniya, ba a yaƙi a Australia, ba a yaƙi a Ingila, ba a yaƙi a Amerika, a Faransa, ba a yaƙi duka. Amma duk ƙasashen musulmi suna haɗa yaƙi. In sun duba sun ga bambancin addini sai su haɗa ku faɗa. Idan sun ga bambancin ƙabila sai su haɗa ku faɗa. Kamar yadda ka sani a nan Najeriya, duk wata jiha da aka gani musulmi da Kirista sai a yi musu wayau, a haɗa su fitina, a haɗa su faɗa, su ta yaƙi tsakanin su ba ji ba gani. Idan aka ga jiha suna da bambancin kabila kamar jiha Kogi, sai a haɗa su rigiman kabilanci, sai su ta faɗan kabilanci, su ta faɗan kabilanci. Wannan duk sharri ne na Yahudu da munafukai. Allah ta'ala muke roƙo da ya tsare mu daga sharrin su. Idan aka ce me yasa kuke sharri kuna haɗa gaba a bayan ƙasa, sai su ce muna gyara ne. Wato nudaril fariqaini, muna lallashin bangarori guda biyun ne. Wa nuridul islaha bainahuma, muna so mu haɗa kansu ne, wato mai sulhu. Kama haka Allahu anhum, kamar yadda Allah ya hakaito game da abin da suke faɗi, annahum qalu, sun ce in aradana illa ihsanan wa tawfiqa. Mu fa ba wai muna neman a yi wani abu ba ne da aka ga muna ta kiran taro, muna ƙoƙarin haɗa kai ne, muna ƙoƙarin kyautatawa ne. Shi yasa muke kashe kuɗin mu ma domin a samu kyautatawa, domin a samu daidaito. Aya tana cikin Suratul Nisa'i, wato aya ta 62. Wato su munafukai babu radda za su ce maka abin da suke ba kyau, a'a.
Sai dai su gaya maka abin da suke yi, suna yi ne domin haɗa kan masu imani. Iya abin da za su gaya maka kenan, muna ƙoƙarin haɗa kai ne. Ma'ana shine inna ma nahnu muslihuna, mu muna gyara ne, shine ma'anan in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Wato tasawwaru ifsadahum bi suratul israhi, wato islahi. Ku duba ku gani yanda munafukai suke haɗa gaba da yaƙi a bayan ƙasa, suna ɓarna da sunan sulhu da ƙungiyoyin agaji, lima fi qulubihim min al-marad, saboda abin da ke cikin zuciyar munafukai na ciwon shakka da munafunci da gaba da masu imani. Kamar yadda Allah ta'ala yake ainihin gaya mana a cikin suratu Fatir, ya ce afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Shin wanda Allah ya ƙawata masa aikinsa, Allah ta'ala ya ƙawata masa aikinsa a idonsa, sai yake ganin abin da yake yi mai kyau ne. Shi yasa kake ganin yau 'yan dirama, 'yan wasan kwaikwayo suna ganin wai tarbiyya suke yi. Shi yasa kake ganin turawa masu gidajen barna iri-iri wasu na ganin su ma gyara suke yi. Duk wanda ya kawo barna a bayan ƙasa sai ka ga yana bayanin cewa wai shi ai manufar shi gyara ne, yana so ne ya gyara tarbiyya. Ai faqidu shay ila yudihi, wanda baya da abu baya ba da shi. Idan mutum ya ce ya baka riga, aka ce kai me, ka dubi ta wuyansa. So don haka babu wani gyaran da suke, barna suke yi. To amma shedan ya zayyana musu aikinsu, suna ganin kyawun aikinsu, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi cikin suratul an'ami aya ta 43, ya ce wa zayyana lahum shaitanu ma kanu ya'malun. Shedan ne ya ƙawata musu irin aikin da suka kasance suna aikatawa na barna da buɗe gidajen fasadi. A wata ayar Allah ya ce wahum ko wato wahum yahsibuna annahum yuhsinuna sun'an. Su munafukai wato suna barna a bayan ƙasa, amma suna raya ko suna tsammanin gyara suke yi. Su kafirai suna barna ne a bayan ƙasa, amma tsammanin su gyara suke, kamar yadda Allah ya faɗi haka a cikin suratul Kahfi aya ta 104. Babban malami na tafsirin Alƙur'ani, al-Imam Ibn Kasir, a cikin littafinsa Tafsirul Qur'an Azim yake cewa wa idza qila lahum da aka faɗa, sai kawo riwaya daga Asaddi, shi kuma zuwa ga ɗan Abbas, ya ce humul munafiquna. Wannan aya tana magana ne akan munafikai ƙarara. Amma qauluhu, faɗar Allah da ya ce la tufsidu fil ardi, ya ce al fasadu huwal kufuru wal amalu bil ma'asi. Barna da Allah ya ce kada kafirai su, kada munafukai su yi, bi ma'ana ya ku munafukai, kada ku yi kafirci, kada ku yi aiki a bayan ƙasa kuna sabo yadda kuka ga dama, kuna ƙulla barna, wa muwalatul kuffari, kuna son kafirai, kada ku yi haka. To idan aka ce musu kada ku yi barna, kada ku riƙa aikata sabo a bayan ƙasa, kada ku riƙa nuna soyayya ga kafirai, ƙalu sai su ce inna ma nahanu muslihun, ai mu gyara muke yi, ai Allah sarki, ai haɗa kai muke yi, ai ƙungiyoyin agaji ne, ƙungiyoyin haɗa kai ne, ƙungiyoyin kawo ƙasashe ne da gyaran al'adu da wayar da kan mutane. Inna ma nuridul islaha bainal fariqaini, muna so mu gyara tsakanin ƙungiyoyi guda biyu ne, minal mu'minina wa ahlil kitab, muminai da waɗanda ainihin aka ba littafi. Allah ta'ala ya ce ala, ku saurara, innahum humul mufsiduna, su ne cikakkun maɓarnata. Kaga munafukai su ne cikakkun maɓarnata, walakin la yash'uruna, sai dai walakin min jahalihim, saboda jahilcin su, la yash'uruna bi kaunihi fasada, ba su ma san ɓanna suke ba. Idan mutum jahilcinsa ya kai koli, to baya gane ma ɓanna yake, saboda jahilcinsa ya kai. Qala al-Qurtubi, babban malamin tafsiri Imam al-Qurtubi, a cikin littafinsa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an na shi Imam al-Qurtubi, Allah ta'ala ya ji kansa, yake cewa la tufsidu fil ardi da Allah ya faɗa, bil kufri wa muwalati ahlihi, kada ku yaɗa kafirci a bayan ƙasa, kar ku koma kuna haɗa kai kuna ƙaunar kafirai, wa tafriqun nas, da raba kan mutane, hana mutane anil imani bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama wal Qur'an. Bi ma'ana kar ku hana mutane su yi imani da manzan Allah, kada ku hana mutane su runguma alqur'ani. Allah ta'ala ce ala innahum humul mufsiduna, lalle su ne maɓarnata, munafikai su ne maɓarnata, walakin la yash'urun, sai dai ba su sani ba. Wannan raddan alaihim wa takdhiban liqaulihim, Allah ya maida musu raddi, Allah ya karyata maganarsu da suke cewa inna ma nahnu muslihuna, sai Allah ya karyata su ya ce ala innahum humul mufsiduna, ala innahum humul mufsiduna, to barna suke yi.
Babban malami Imamu Sa'adi a cikin Taisirul Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan yake cewa fahasar al-islaha fi janibihim, wato fahasar al-islaha fi janibihim, taƙaice kyautatawa, su kadai ne masu kyautatawa, kamar da suka ce inna ma, kaga lil hasri, wato kadai abin sani mu kadai ne masu kyautatawa, masu gyaran hali. Wa fi dimnihi, wannan ya kunso annal mu'minina laisu min ahli al-islah, kenan su mu'minai ba gyara suke ba, su mu'minai ba masu kyautatawa ne ba. Fajama'u bainal amali bil fasadi fil ardi, yanzu munafikai sun hada mugun hali guda biyu. Mugun hali na farko shine barna, aikata barna a bayan ƙasa, wa izharihim annahu laysa bi ifsadin, sannan sun bayyana cewa ba barna bace, bal islah, gyara ne. Yaɗa barna a bayan ƙasa kuma sannan sun bayyana cewa gyara suke. Mutum ya yi barna kuma ya ce ba barna bace. Ai kaga daga ciki manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa kullun nasi mu'afan, duka mutane Allah yana yafe musu zunubansu, Allah yana kau da kai daga laifinsu, sai ce illal mujahirina, sai wanda suke bayyana banna. Mutumin da zai zo yana shan giya a fili, ko yana shan taba a fili, ko yana barna a fili, yana karantar da mutane, yana nuna musu cewa abin da yake fa ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Shine Allah ta'ala ya ce ala innahum humul mufsiduna, wato suna faɗan cewa su gyara suke yi, qalban lil haqa'iqi, saboda juyar da gaskiya, wa jam'an baina fi'ilil batili, sun hada aiki kamar haka: aikata barna wa atiqadihi haqqan, da kuma kudurta cewa wannan aikin daidai ne. Wa hadha a'zamu janayatin, wannan shi yafi girman laifi mimman ya'malu bil ma'asiya, fiye da irin mutumin da kan aikata sabo ma'atiqadihi annaha ma'asiya, wanda ya yarda cewa sabo yake yi. Fa hadha aqrabu ila salamati wa arjali rujuihi. Mutumin da yake sabo ya yarda sabo yake yi, wannan an fi sa ran ya dawo, kuma an fi sa ran ya ainihin warke daga wannan ciwo. Amma wanda yake aikata barna kuma yana ganin daidai yake, to wannan yayi nisa. Faqallaba Allahu alaihim da'awahum, sai Allah ya maida musu da wato raya wasu, ya ce ala innahum humul mufsiduna, su ne masu barna, walakin la yash'urun. Fa innahu la a'zamu fasadan mimman kafara bi ayati llahi, ai babu girman barna irin mutumin da ya kafirce wa ayoyin Allah. Mafi girma cikin maɓannata babu kamar wanda ya wa ayoyin Allah tawaye, wa sadda an sabilihi, mutumin da ya hana a bi hanyar Allah, mutumin da ya hana a bi ayoyin Allah, babu wanda ya kai shi banna. Wa khada Allah wa awliya'ahu, mutumin da ya yaudari Allah, ya yaudari wa masoya Allah. Duk wanda ya yaudari Allah, ya yaudari musulmi, ya yaudari masoya Allah, babu wanda ya kai shi banna. Wa walal muharibina lillahi wa rasulihi, mutumin da ya kaunaci waɗanda suke yaƙar Allah da manzon Allah. Wa za'ama anna hadha islahun, kuma ya iya buɗe baki saboda rashin kunya ya ce ai abin da yake yi gyara ne. Fa hal ba'da hadha fasadi fasadu, shin bayan wannan barna akwai wata barna? Mutum ya yi barna kuma ya dawo ya ce gyara yake yi, har ma yana ganin ya kamata a ainihin yaba masa. To wannan dangane da wannan aya kenan. To tunda har yanzu ana magana ne akan munafukai da abin da ya shafi munafukai, khatarun nifaqi alal fardi wal mujtama, hadarin munafunci akan ɗaiɗaikun mutane da kuma yanayin zamantakewa. Akwai hadarin munafunci kamar haka. Shi munafurci idan ya yawa cikin al'umma, na farko dai yumathilu nifaqa khataran haqiqiyan ala hadhihi al'umma. Munafunci yana barazana, barazana ta haƙiƙa ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fanabbaha anna almunafiqina hum ajdaru bil iltifati ila adawatihim wa muharabatihim. Sai Allah ya faɗakar da mu a nan cikin Suratul Baqara cewa munafukai suka fi cancanta mu koma kansu da ƙiyayya da yaƙi, wal wuqufa amama adawatihim lid-dini, mu tsaya mu faɗa da ƙiyayyar da munafukai suke wa addini, min al aduwwil ba'idi, fiye da maƙiya na nesa, al ma'rufi wanda mun san shi, al mafduhi wanda Allah ya tona shi. Aka ga shi kafiri mun san shi, kuma Allah ta'ala ya tona kafiri, kafiri ya fito fili, an san wane ne kafiri kuma an san menene kafiri. Amma wane ne bai fito fili ba? Shine munafiki. Munafiki, shi munafiki bai fito fili ba. To shine malamai suka ce wanda ya fi cancanta mu mai da hankali akan faɗa da su, su ne munafukai fiye da kafirai. Allah ta'ala ya ce kaga munafukai, wa idza ra'aitahum tujibuka ajsamuhum, Su fa idan ka ga munafukai, jikinsu zai burge ka, kayan sawansu zai burge ka, irin shigarsu duk za ta burge ka. Wa in yaqulu tasma li qawlihim, idan ma munafukai suna magana zaka iya sauraron maganarsu. Tasma li qawlihim, zaka iya sauraron zancen su. Ka annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Sai Allah ya ce humul aduwu, munafikai su ne makiya na hakika. Shine mahallu shahid, humul aduwu. In dai kana neman makiyin musulmai, makiyin musulmai, to babu kaman munafiki. Allah ya ce ku kiyaye su, fahadharhum. Allah ya ce ku kiyaye su, ku yi taka tsantsan da munafikai. Saboda me? Qatalahumullahu, Allah ya tsine wa munafikai. Anna yi ufakuna, duk inda munafikai suka shiga suna cikin tsinuwa Allah. Ashe kaga wanda ya fi cancanta mu mai da hankali akan fada da shi shine munafiki fiye da kafiri. Wallahi illar da munafiki yake sa rigan musulunci wa musulunci ta fi illar da munafiki yake da ainihin kafiri yake wa musulunci. Saboda shi kafiri ba mai yarda da shi, kowa ya san kafiri kafiri ne, dama ya sunansa kafiri, kuma ka san shi, Allah ya faɗe shi, al-ma'ruf ne al-mafduh. Wanda wannan aya tana cikin Suratul Munafiqun aya ta 4. Daga ciki Suratul Baqara aya ta 205, Allah ta'ala ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. Daga cikin mutane akwai wanda wato zancen shi a duniya yakan burge ka, wa yushhidullah ala ma fi qalbihi, yakan shaida cewa Allah ko maganar Allah a zuciyarsa, alama fi qalbihi, cewa shi na Allah ne, wa huwa aladul hisab. Allah ta'ala ya ce mutum ne maki na hakika, wani mutum ne daga cikin mutane wanda yu'jibuka qawluhu fil hayatid duniya, idan ya magana a nan duniya maganar shi za ta burge ka, ya iya magana, ya iya kalami, ya iya shirya zance a nan duniya. Wa yushhidullaha ala ma fi qalbihi, wato yakan ce, wato yakan nuna maka Allah ya san abin da ke zuciyata, ni na Allah kaza kaza. Sai Allah ya ce wa huwa aladdul hisab, shine mafi tsananin kiyayya da kai. Shine ɗin nan aka faɗa ɗazu, wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha, idan ya juya baya ya bar inda kake to zai je bayan ƙasa ya ci gaba da banna, wa yuhlikal hartha wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Wannan shine wato kaɗan ko ka ce ɗaya daga cikin ayyuka ko haɗari na munafukai. Don haka Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi, jahidil kuffara, ka yaƙi kafirai, wal munafiqina, su ma munafikai ka yaƙe su. Jahidil kuffara bisaifi wal munafiqina bil kalima kenan. Ka yaƙi kafirai da takobi, ka yaƙi munafukai da kalma da magana. Waghluz alaihim, ka tsananta musu, ka kausasa musu. Wa ma'awahum jahannam, makomar su menene? Wutan jahannama. Wa bi'sal masir, tir da jahannama ta zama makoma ga mutum. Allah da kansa ya ce a tsananta wa kafirai, a tsananta wa munafukai. Wa karara jam'a bainal kuffar wal munafiqin, Allah ta'ala ya sake maimaita hada aikin kafirai da na munafukai a wuri ɗaya, ta inda yake wato yake cewa ya ayyuhan nabiyyu jahidil kufara, ya kai wannan annabi ka yaƙi kafirai, wal munafiqina da munafikai, waghluz alaihim, ka tsananta musu, wa ma'awahum jahannam, makomansu jahannama, wa bi'sal masir. Wanda wannan aya tana cikin Suratul Tahrim aya ta 9. Ashe kaga idan Allah ta'ala zai ce a yaƙi kafirai, a yaƙi munafikai, kuma a tsananta wa ainihin munafikai, to lallai munafikai ba abin yin sako-sako ba ne. Gaba ta biyu, annahum yufsiduna almujtama'ati ifsadan aziman. Su munafikai su ne suke ɓata gari, ɓatawa mai girma. Wa ya'thuna fil ardi fasadan, suna yaɗa barna a ko'ina. Wa yarta'una fi dini biduni hisab, suna shiga cikin addini suna kiwo a cikinsa, suna yawo yanda suka ga dama. Wala iqaba, ba mai musu hisabi, ba mai musu iqabi min ahlil haqq. Dan munafiki yana tare da ku, shi dai ba kafiri ba ne bare ka yaƙe shi. Duk abin da zaka yana cikin ya shiga riga addini, yana wa addini illa. To kaji, wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, in aka ce kar ku yi banna a bayan ƙasa, qalu, sai su ce inna ma nuridu tatawwura, ai muna so ne a samu ci gaba, a samu technology, muna so ne a samu at-tatawwur, a samu ci gaba, wa ikhrajul ummati min al-jahli wa zalami, da fitar da mutane daga jahilci da duhu, ilal ilmi wa nuri, zuwa ga haske da me, da ainihin haske, wato a kai su zuwa ga ilimi, a kai mutane zuwa ga haske. Ai kaga ko yanzu yaya idan aka samu malami dan duniya Malamin da addini bai ratsa shi ba, malami ɗan duniya, to ya ga dama ya mai da wannan addini a ce ai al'amari kaza wayewa ce ko? Don haka malami har yanzu ana samun malaman da suke analog, akwai malamai digital. Wato malami analog shine malami ba ƙauye, malami digital shine wayayyen malami. Kaga wannan barna ce, ba daidai ba, wulaƙanta addini ne ta hanyar wulaƙanta malamai. Haka ake yi a samu ce aka ga su malam wane, ai su kaga sun waye, sun ba da dama za a iya zubar da ciki, eh, kuma sun yi magana cewa auren wuri ba kyau. Kaga wayayyin malamai kenan, auren wuri babu kyau. Kaga malami kenan wanda ya karatu, malami na zamani wanda ya waye. Yauwa, tunda ya fito ce auren wuri ba kyau, zina wuri ce dai malam bai magana akai ba, inda zai taimaka ya magana, ai kaga da ya taimake mu. Auren wuri mun ji ba kyau a faɗakka, to zina wuri fa? Da sai ka ce auren wuri ba kyau, zina wuri ba kyau. To amma bai ce zina wuri ba kyau ba, saboda yana ƙoƙarin kare wasu mutane ne da muradinsu. Akan samu malamai nasu irin malamansu masu faɗa masa abin da suke so, sai su ce ai inna ma nuridu tatawwur, muna so ne a ci gaba, malamai su waye, a samu wayewa, kada malami ya zama ba gidaje, kada malami ya zama ba ƙauye, ya riƙa cewa komi haram, ba komi ba ne haram. Eh, malaman da ba su waye ba su ne suke cewa cin ribar banki haramun ne, saboda ba su waye ba. Amma wayayyu sun san wannan kawai business ne. Allah ta'ala ya sauwaƙe shiryatar da mu. Sai su ce wa minat ta'akhuri ila taqaddum. Idan aka ce ku daina banna a bayan ƙasa, sai munafukai su ce muna son mu ɗauke mutane ne daga ci baya mu kai su zuwa ga ci gaba. Fa yufsiduna bi shatta suwari anwa'in wa alwanil fasad. Haka za ka gani suna ci gaba da yaɗa banna sura daban-daban, nau'i daban-daban. Al'aqaidiyya, su ɓata aƙidan musulmi. Munafukai sukan ɓata aƙidan musulmi. Wal fikiriya, sukan ɓata tunanin musulmi. Wal iktisadiyya, sukan ɓata kasuwancin musulmi. Wal siyasiya, su ɓata siyasan musulmi. Wal askariya, su ɓata yadda tsarin wato gidan soja yake na musulmi. Wal istima'iyya, da kuma zamantakewa. Duk wani abu da ka sani musulmi, wato na musulmi, munafukai suna bin sa ɗaya bayan ɗaya suna ɓata shi. Duk yadda ka san shi ya canja. Inda Turawa da suka zo nan a Najeriya, inda ci gaba suke so su kawo da ilimi, to sun same mu da ci gaban Alkur'ani da sunna, da sai dai su dora mu akai. Dan an same mu da sarki, muna da hakimi, muna da khalifa, muna da hakimai, muna da sarakuna, muna da mai unguwa, ko muna da wanzamai, muna da alkalai, muna da kotu, muna da littafi, muna da kasuwa. Ba abin da duniya take da shi, har makera, har masaka, har majima, ba abin da ba mu da shi. Amma da yake wannan abin ba shi aka zo a kawo mana ba, a'a, an kawo ilimin boko a matsayinsa na ilimin neman abinci, amma fa ba a kawo shi haka nan ba, sai da aka ci kwikuya a cikinsa, aka haɗa shi da me? Da zagin addini, da faɗa da addini. Shi yasa lokacin aka yaƙi sarakunan musulunci na lokacin. Inda ilimin kaɗai za a ba da na sana'a, madalla da ilimi, dan duk wani ilimi a Ƙur'ani aka ciro shi. To amma ba ilimin kaɗai ake so a bayar ba, an kunso wata ɓanna a cikin wannan ilimin. An dai fake ne da me? An fake da me? Menene guzuma ake cewa ko? Yawwa, yawwa, to haka aka yi. An fake ne da guzuma don a harbi karsana, haka aka yi mana. Don haka aka yaƙe mu. Mu ba a zo an same mu tsirara ba kamar yadda aka sami irin Inyamurai da sauransu. Ba a zo an same mu ba riga ba, ba a zo an same mu ba hula ba. Muna da riga da wando da hula da rawani, muna da alkali, muna da civilization, an same mu da tsarin wayewa. Ba wani wayewa da za ka kawo mana. Amma in kana da wani ilimi da za ka kara mana kan ilimin mu, ka kara mana mana. To ashe za ka ga duk lokacin da munafukai suka zo suka ce to mu muna so ne a sa yara mata a makaranta dan su waye, to wannan ka sani ƙoƙarinsa so yake fito da yara su iskanci. Domin idan aka ɗauki yara guda 100 aka kai su cikin irin wannan tsarin, yana da wahala ka fitar da guda 10 lami lafiya. Da wuya ka fitar da guda 10 lami lafiya, daga wadda za ta yi zina, sai wadda za ta yi shafe-shafen jiki, sai wadda za ta yi maɗugo, sai ko wadda waɗanda Allah ya kare to su ne ba su yi zina ba su yi maɗugo ba, su riƙa yin istimna'i, suna cokala hannunsu cikin farjinsu suna fitar da maniyi da sauran barna iri-iri. Sannan ta waye ta iya zaƙalƙale wa miji da rena shi, tana ganin tana da haƙƙi, tana da right. Duk wannan ayyuka ne na munafukai da suka kawo mana. Duk yana daga ciki. Shi yasa Allah ya dunkule ya ce la tufsidu fil ardi, kada ku yi ɓanna a bayan ƙasa. To kaji, ya na bi tarbiyyati ulama su'i, su suke ɗaukan malamai 'yan duniya su tarbiyyar su. Sai ka ga mutum an kawo shi ya cokar hula, wai ya karanta Islamic studies.
Ya yi digiri ko ya yi masters a kai ko ya yi PhD, yanzu shi ne malam. Saura fa wanda yake zaure yana karantar da ilimi yana tsage shi, shi wannan ba malam ba ne. Eh, ba malam sunan shi ba. Don haka wannan mai yar takarda a hannu, wanda in aka kawo mai gado bai iya rabawa, wanda idan abubuwa suka cushe na zakka bai iya warwarewa, a'a, wai shine malam. Saboda me? Saboda suna so su tarbiyyar irin waɗannan malamai nasu yan duniya. Su ne ulama usu wa ulama usalatin, da malamai irin na me? Duka munafukai suke kawo malamai wanda ake ce malaman gwamnati, malaman gwamnati, malaman sarakuna, wa ulama masoniya, da malaman Yahudawa waɗanda suke kare yahudanci da Yahudawa, liqadhfi shubuhati fi awsatil muslimina. Aikin waɗannan malamai shine su ɗauko wasu ayoyi da wasu hadisai su musu gurguwar fassara, yawa sai su kawo shubuha da rudani tsakanin musulmi. Shine zaka gani yau muna ciki, zaka ga mutum ya dage yana ɗauko abin da ya san ba haka yake ba, amma so yake ya haɗa saɓani da rudani cikin musulmi, sai a yi ta rigima, sai rigima ta kace me. Wa kada an sha'ul jami'ati, akan cimma wannan burin sun riga sun kafa jami'o'i, wal ma'ahida, sun kafa ma'ahad ma'ahad, ainihin wato abin nan mai ake cewa polytechnics haka, wal madarisa, da makarantu, wa suhub, ga su da jaridu iri-iri, allati takhdimu gharadahum hadha, wanda jaridun yanzu duk jaridun nan gaba ɗaya tun da muke karatun nan wani gidan jarida ya zo ɗauka? An samu gidan jarida hatta na musulunci bai zo ya ɗauka ba. Yau da za mu aikata wani aibu ɗaya, aibu mu samu mu wani kuskure, aibu ɗaya bayyana gare mu, ina gaya maka wani gidan jaridan ba zai samu inda zai shigo ba saboda yawansu, kowa ya zo ya ɗauka. Saboda me? Dama an kafa su ne don yaɗa aibu da barna, ba a kafa su don yaɗa alheri ba. To sai suka yi gidajen jarida don ya hidima ga wannan manufa tasu. Wa sadaqa Allahu jalla sha'anuhu, Allah ta'ala ya gaskiya da ya ce ala innahum humul mufsiduna. Allah ya ce kai saurara, idan kana neman mabarnata na gaske, mabarnata na haƙiƙa, munafukai su ne mabarnata na gaske. Haka Allah ya ce su ne mabarnata na haƙiƙa. Wa sadaka Umar bin al-Khattabi, kai Umar dan Khattabi yayi gaskiya lokacin da ya ce ma Ziyadu ibn Hudair al-Asadi, ya ce hal ta'rifu ma ya hadimul Islama, ka san abin da ke rusa musulunci? Umar dan Khattabi ya ce ma wannan bawan Allah, ka san abin da ke ruguza musulunci? Qala la, ya ce a'a ban sani ba. Ya ce ya hadimuhu zallatu alimin, kuskuren malami. Idan malami ya kuskure sai musulunci ya samu matsala, sai kaga ana ta yadawa ko ai malam wane yayi kaza, ko ba haka ba? Shi yasa dole malami yayi taka tsantsan, saboda idan malami yayi kuskure ɗaya, kuskuren sa yana rusa musulunci. Ba mai zagin malamin, sai dai ai ta zagin mai musulunci. Idan malami yayi kuskure ɗaya ko yayi wata ɗabi'a mara kyau, sai a ƙyale malamin a zagi musulunci. To daga cikin abin da ke rusa musulunci akwai zallatu alimin, kuskuren malami, wajidalul munafiki bil kitabi. A samu munafiki ya san Qur'ani, ya san fasararsa, yana iya jayayya. Ai kaga yanzu akwai malamai iri-iri, duk abin da ake so a kare iyakaci a kira su BBC a yi fira da su. Abin da zai baka mamaki, gidajen jarida idan suka tashi fira da malami, kai da an yi fira da wani mutum ka san wannan mutum ba malami ba ne, an zalunci musulunci da aka kawo wannan mutum ya yi magana da yawon musulunci, ba malami ba ne alal haƙiƙa. To amma su da yake rubabbu ake nema irin su sai a ɗauko shi. To shine Umar ɗan Khattabi yake cewa jidalul munafiqi bil Qur'ani, a sami mutumin da yake munafiki ya kware da Qur'ani ya zo ya ta jayayya, to wannan yana cikin abin da ke rusa musulunci. Wa hukumul a'immatil mudillina, a samu shugabanni batattu su ne shugabanni, batattun mutane su ne shugabanni wanda ba su san Allah ba, wani ba iya kai fatiya, wani baya iya ma bambance tsakanin sallallahu alaihi wa sallama da azza wa jalla. Duk dai irin wa'annan al'a'immatul mudillina, a samu jagorori batattu suke shugabantar mutane, wannan yana rusa musulunci. Wannan hadisi yana cikin takhriju Mishkatul Masabih, hadisi na 259, ya zo cikin Talbisul Jahamiyya juz'i na 4 shafi na 191. Ibnu Kathir ya fitar da wannan cikin Musnadul Faruq juz'i na 2 shafi na 536. Yan uwa, wannan shine darasi na 38, lokaci ya mana halinsa, insha Allahu ta'ala sai mun haɗu a darasi na 39. Kafin nan ina mana fatan alkhairi, ina cewa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.